Masu kallonmu da saurare, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kuna tare da shirin Sharhin Jaridu daga nan Kaftan TV Hausa a babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Rabi'u Muhammad Kaura da ke jagorantar shirin. A ɗakin watso muku shirye-shirye ina tare da bakin nawa, Barista Usman Imam, wanda ya kasance ɗan gwagwarmaya kuma babban ɗan aluta kenan za a ce, sannan kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wanda ke tare da mu a daidai wannan lokaci. Barista, barka da shigowa cikin shirin Sharhin Jaridu.
Barkan ka dai.
To, daga bisani kuma akwai injiniyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Ibrahim Abubakar, wanda shi ma muna tare da shi. Za mu wato duba wa'innan kanun labarai da muka riga muka karanto tare da shi. Injiniya, barka da shigowa.
Barka da.
To barista, barin fara da kai a ɓangaren abin da ya shafi wannan labari kenan da ya zo a jaridar Daily Trust, inda wa'inda wato iyalan wa'inda aka kai mahari a jihar ta Plateau suke kokawa ganin cewa an ba da belin wa'inda suka yi wani ake zargi da aikata wannan ta'addanci din. Kusan ana ta raɗe raɗin kaman ko an kori ƙarar nema ko wani abu mai kama da haka, wanda kuma an ji wato mutane da ma hukumomi mabambanta suna ta tofa albarkacin bakinsu. Ya ka kalli wannan sabata juyatta da kuma wannan ƙalubale da yake faruwa a wannan jiha?
To, da farko dai mu sake gaisawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A hakika gaskiya, abin da ya shafi harka na kotu da kuma hukuncin da yake biyowa a cikin kotu abu ne wanda yake sabanin hankalin mutane, kamar yadda Bahaushe yake cewa a hukunci sabanin hankali. Wato duk wani wanda ka sani a matsayin shi na ɗan ƙasa yana da wani abu da ake kiran shi right to bail. To, abin da yake bayarwa, abin da yake kawo a hana right to bail kawai sai idan an ga cewa idan aka yi belin wannan mutumin zai iya kawo hatsaniya ko kuma ya kawo tsokaci kuma ya kawo ya hana gurin investigation ko kuma samo dalilai da ke nuna haka.
Wato bincike.
Bincike, yawa. So idan ka kalla ɓangaren shi babban lauyan na jiha, that's Attorney General of the state, zai ba wa alkali duk wani hujjoji da za su nuna cewa wayannan wanda aka riƙe a matsayin suspect, da ba wai an tabbatar da cewa su suka yi hakan ba, duk inda aka kama ana suspecting cewa su ɗin ne suka yi wannan kisa. To idan zai iya kawo wasu dalilai, hujjoji da suke nuna cewa ya kamata a sake wa'annan mutane, a sake su a kan beli kenan, to lallai kotu za ta yi hakan. To shi kuma wanda ake kira prosecutor, abin da ya kamata ya yi ƙoƙari ya yi shine zai nuna A'a, ba alkali ba, lauya mai kare
Shi alkali kenan? Mai kare mai laifi wanda ake zargi kenan?
Ba mai kare mai laifi ba.
Ok, mai kare wanda aka zalunta Kenan za a ce.
wanda aka zalunta. Yawa. Shine prosecutor a criminal case kenan. Abin da ya cancanta ya nuna ma alkali shine ya nuna mai cewa tabbas wannan laifi da wa'annan su ake zargin su, dan zargi ne ake zargi su sun aikata, bai kai a ba su beli ba. Sannan wasu daga cikin dalilin da yake sa kotu ta hana ba da belin wanda ake zargi su ne idan ana tsammanin cewa idan aka yi belinka zai kawo katsalanda gurin bincike, ko kuma ana tsammanin idan an yi belinka za ka iya guduwa, ko kuma ana tsammanin an yi belinka yana iya hana a ci gaba da gano gaskiyan abin da ya faru ko makamancin haka. So beli in general da ka sani, kamar da na faɗa, abu ne wanda yake right ne na kowane individual. Sannan kuma right ɗin kawai don kayi laifi ba ya ƙare ba ne, a har kana cikin prison ma kana da right, a laifinka ma kana da right, ballantana ma ana zargi ne ba an tabbatar ba. Ka fahimta? So a taƙaice dai, idan kotu za ta ba da beli, tana la'akari da wasu abubuwa kamar haka. Na farko, ana duba wani lokacin condition ɗin wanda aka kama ake suspecting ɗin shi, yanayin ka.
yanayin wanda
Bi ma'ana, idan kana da matsalar rashin lafiya, ba za ka iya zama a guri irin Inda aka ajiye ka ba, to akan ba da beli. To daman kamar mun sani, beli daman wani ana ɗora beli ne akan guarantor, wani wanda zai zo ya tsaya a matsayin cewa duk wani abu da ya faru shi yake da alhakin hakan faruwanta. Sannan na biyu, wasu daga cikin da yasa ake iya ba da beli, idan an ga cewa tabbas ba da belin naka zai iya kawo sauƙi wurin bincike ko kuma gano asalin gasken abin da ya faru. So na kawo ma bayani akan beli kafin mu je ga maganan cewa iyalan wanda aka sake, iyalan wanda aka
Wa'inda aka yi ma wannan
wanda aka yi ma wannan hari, kisa, suna koke akan cewa kotu ta ba da beli. So gaskiya shi ita kotu da ka sani, ba wai abin da ni da kai muke kalla take gani a matsayin daidai ba. Kotu hujjoji take bi, ka fahimta? So idan dai har shi lauyan jiha ya iya ba wa kotu gamsassun dalilai da zai sa ta ba da belin wa'annan, to ko me kuke tsammanin sun yi, kotu za ta ba da beli.
To amma kuma su wa'innan iyalan wa'inda aka kai ma wannan farmaki su za su yi kallo, da ma 'yan Najeriya gaba ɗaya za su ga kamar wannan wani wato mataki ne na kila ganin an ma shiriritar da shari'an, ko kuma ma an daina shari'an gaba ɗaya, ko kuma dai ya zama ba a yi abin da ya kamata akan shi wannan shari'a ɗin ba.
To gaskiya a yanayin yadda al'amurori suke tafiya a Najeriya, akan fara initiating case, a fara case haka, sai daga baya kaga an shashantar da shi ko kuma a nuna ko oho akan lamarin. So idan mutane sun ga haka, eh, suna da ikon ganin haka. Amma ko da ko a ce alal misali an yi tunanin ko an gama case ɗin gaba ɗaya ne, ko kuma an ba da hukunci ne na ƙarshe ko makamancin haka, ai iyalan suna da daman su ƙara ɗaga ƙara, su ɗauka ƙara sama. Za su zaya har dama uku, biyu, za su iya appealing, sannan kuma su kai ta Supreme.
Yanzu hatta shi wannan ba da belin ma ana iya kalubalantar shi a kotu na gaba kenan?
Eh, to gaskiya idan an ba da beli, an ba da beli. Kafin a ba da beli dai za a iya kalubalanta. Sannan fa abin da ba su fahimta ba shine ba da beli ba shi ke nuna cewa an gama ƙara ba. Ba da beli shi ke nuna cewa an sake wanda ake zargi kafin a ci gaba da bincike. Sannan ba a sake ka face sai an kawo wani wanda idan za a ba da shi a matsayin guarantor, ko kuma abin da ake cewa wanda idan an ka gudu ko kuma wani abu ya faru akan hakan, shi za a kama responsible akan wannan. So ba da beli ba yake nuna cewa an gama case din ba ne. Ba da beli kamar right ne na shi wanda aka kama, wanda ake zargi, kuma wanda ake zargin shi da ya yi laifi, in an ba da belin shi, ɗaya daga cikin
Barista, kana ganin wannan ba wani abin damuwa ba ne to?
Gaskiya ka san wayanda aka ma, wanda suke victim of abin da ya faru, za su so su ga an yi abu gaggawa. To gaskiya ba a speeding din.
To saboda yanayin lokaci, ina ga mu duba shi ma wannan labari da yake cewa an rufe wato account na sada zumuntan 'yan Najeriya da suka kai kimanin mutum miliyan 13 sakamakon yada abubuwan da ake ganin sun saba ma dokan yada abubuwa din akan wato manhajar ta intanet kenan, wanda kuma adadin wa'innan abubuwan da aka yada shi ma ya kai miliyan 58.9. Shin kana ganin misali ita gwamnatin tarayya matakin da ya kamata ta ɗauka kenan, musamman duba da kasancewan 'yan Najeriya masu haƙƙin faɗan albarkacin bakinsu?
To, ilahirin gaskiya mukan faɗi cewa ina da right, ina da haƙƙin, ina da dama in faɗa abin da nake so. To amma baka sani ba cewa daman ka ya ƙare ne daidai inda daman wani ya fara. Daga lokacin da naka ya da lokacin da na wani ya fara, to kai kuma naka nan ya ƙare. So za ka ga mutum ya kafa kamera a gaba, ya ɗauki waya ko ya ɗauki yana rubutu ababen da ba su da asali, ababen da ba su da tabbas akan wani ko kuma akan ƙasa ko akan abin da ya shafi shugaban ƙasa ko security na ƙasa ko makamancin haka. Wanda wannan kafafen sada zumunta guri ne wanda kowa yana ciki, wanda Allah ya sa yake kuma Duniya gaba ɗaya suna gani. So zai kasance abubuwa na security threat haka, bi ma'ana yana kawo koma baya akan harkar tsaro akan Najeriya. Za ga misali wani ya zo ya kafa kamera akan abin da yake gani kamar haka ne, ya dinga faɗa yana yaɗawa, wasu kuma sai su ɗauka akan haka ne. Wato the same shi wannan constitution ɗin da ya baka dama akan cewa za ka iya faɗan abin da kake so a ra'ayi, shi kuma ya kawo cewa idan ka faɗi kalma wadda take ta ɓatanci ma ƙasa, ko wadda take ta ɓatanci ma shugaban ƙasa, ko administration of criminal justice, ko to the Yawwa, ko wani ɗan ƙasa.
Ko ma dai wani ɗan ƙasa.
Kafin mu je ɗan ƙasa, wannan ina magana kan ƙasa a gamayya gaba ɗaya. Ka faɗi wani abu wanda yake ko da a wasa fa, ko da a wasa wani zai ɗauka a wasa ne, amma tabbas abin da ka faɗa wannan akwai wanda zai iya tasiri a cikin ransa ya gane cewa haka ne. Kaga mutum ya kama sunan shugaban ƙasa yana waƙe yana
Barista, mu duba hukuncin da ita gwamnatin tarayya ta yi na sauke su wa'innan wa'inda suka yi wannan laifi daga ma gaba ɗaya kafar sada zumunta. Hakan ya dace?
Gaskiya a guri na hakan ya dace. Dalilin da yasa nake cewa hakan ya dace shine akwai ƙasashe da dama da idan kai hakan, hukuncin da yake biyo a baya abu ne wanda ya fi sauke account ɗinka. Bugu da ƙari, in ka duba ko kundin tsarin Najeriya, abin da ya making provision akan seditious act, hukunci ne mai girma. Sedition shine abin da zai zamo ya ɓatanci wa shugaban ƙasa ko ma ƙasa fil umum da wasu sauransu. So mutane da dama ba sa gane irin wani abubuwan gaskiya, don cewa a shekarun baya gwamnati ta yi watsi da irin wani abubuwa, ba ta shiga ciki, ba shi ke nuna cewa wai dokan ya sauka ba, kuma ba shi ke nuna cewa hukuncin ta tashi ba. To gaskiya ni a gani na, gwamnati ta ɗauki mataki ma wanda bai da ƙarfi da yawa. Gaskiya an ɗan sawwaka, an ɗan
Amma kuma kamar matakin ya ci karo da dokar ƙasa da ta ba da albarkacin, wato faɗan albarkacin baki. Za a iya ce ma dokar duniya ma gaba ɗaya, don wannan yana daga cikin dokokin da suke Majalisar Ɗinkin Duniya ɗin gurungun. Ba ka ganin fin dacewan a ɗabbaka dokan dai da kundin tsarin mulki ya tanadar fiye da kuma shi wancan doka na sauke account gaba ɗaya?
To, kamar yadda ka faɗa, kundin tsari ta ba kowa daman faɗan tsokacin bakin, albarkacin abin da yake so faɗa akan siyasa ko akan ƙasa ko akan ba da sauransu. To amma kamar yadda na maka bayani, wannan right ɗin da aka baka ya ƙare ne daidai lokacin da na wani ya fara. To ina ganin ai abin da kundin, abin da kadin jarida ya faɗa cewa an kulle account ɗin da ake tsammanin suna faɗan ɓatanci kuma suna abubuwa da bai dace ba. Idan dai lalle halle ya zama cewa abubuwan da kake faɗa ko yanayi da kake content ɗinka abu ne wanda sun tafi daidai da abin da shi wannan section 36 na tunani ko 39 ya faɗa akan cewa kowane ɗan ƙasa yana da dama ya faɗa akan abin da yake nashi na tsokacin bakinsa, ma dama bai ci karo da na wani ba.
ya faɗa albarkacin bakinsa
To kaga akwai restrictions, bi ma'ana akwai madakata da ake cewa
To kafin ka ci gaba, barista, barin dawo kan injiniya. Injiniya, bisa abubuwan da muka tattauna, wani irin tsokaci za kai mana?
To, da farko dai mu ƙara gaisawa mai gabatarwa. Wato kaga maganan wannan abu da aka yi na victims nan wanda aka ce an samu an kashe su. Kaga so da yawa zaka ga abin da mutane suke ɗauka akan irin abin da kotu take yi, zaka ga ba haka bane. Mutane da yawa zaka ga suna tunanin aka ba da beli, wanda aka ba da belin wanda ya aikata laifi ko ana zargin ya yi laifi, zaka ga in aka ba da beli mutane da yawa za su ce ai kaza kaza, wasu suna tunanin ai shikenan an gama, kuma yawanci ba haka bane gaskiya, kamar da yadda shi barista ya faɗa din. So abin shine, kaga ya kamata a ce yadda mutane suke tunani yawanci ba haka bane gaskiya. So kuma me yake kawo haka? Zaka ga yawanci irin mutane ba su da irin masaniya ne akan abubuwan, ka gane? Yawanci haka ne gaskiya. So ya kamata a ce a ɗan rinka mutane ma yawanci ko da abubuwa zaka ga ba field ɗinsu ba ne, amma su ƙara sani da ɗan bincike akan abubuwa.
So shine kawai.
Ya ɓangaren abin da ya shafi shi wannan mutane da aka hana ma shiga kafafen sada zumunta?
To, wannan gaskiya ni a tunanina ina ganin kaman abin da gwamnati take yi ko take ƙoƙarin yi, da kuma aka ce an kukulle ma wasu nasu account ɗin, ina ganin kaman ya yi hakan gaskiya. Kuma kamar yadda barista ma ya faɗa, ya ce za ka ga wannan, me yake da suna, wannan mataki da aka ɗauka kamar is quite, it's not, ba irin tsatsauran mataki ba ne gaskiya. So ya kamata a ce matakin da za a ɗauka ma ya fi haka, saboda mutane da yawa wasu zaka ga sun sa kyamara a gaba suna yin abin da zaka ga ya wuce misali. Kuma ka san mutane da yawa ma zaka ga wasu da sun ga abu kawai suke ɗauka. Za ga wani da ya yi abu, ya ga an yi abu kawai, za ga he's influenced, kawai ya ɗauka abu.
Abin zai mai tasiri.
Yawwa, zai yi tasiri.
Kuma kila ma ya sa ko yana daga cikin abubuwan da ake cewa suna ƙara haɓaka rashin tsaro da sauran irin musamman ɓangaren jita-jita da sauransu.
Tabbas. To kuma kaga wasu da sun taso sun ga ana haka, wani zaka ga yana so kawai irin ya suna ne, saboda ya sa kyamara kawai ya ta shirme, ya ta suna, dan wani in ya taso ya ga wani yana yi, shi ma zai ce yana so ya yi. To kaga duk da haka abin yake farawa. Kuma mutane ba su da masaniya akan abubuwan gwamnatin, ba su da masaniya akan abubuwan da yake faruwa, amma duk da haka sai kaga mutum ya sa kyamara a gaba yana ta surutai kawai, surutan da bai taka kara ya karya ba.
To ya saboda yanayin lokaci, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Kuma yanzu lokaci ne da za mu buɗe masu kallon mu da saurare layukan waya don su kira, su ma kuma su wato su tafka ko kuma su tofa albarkacin bakin su a cikin shirin na sharhin jaridu. Masu kallon mu da saurare, za mu je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu, muna dawowa.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To masu kallonmu da saurare, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma lokaci ne da za mu ɗauki kiraye-kirayen ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Malam Rabi, barka da asuba.
Barka da lokaci, da wa muke magana kuma daga ina kake?
Malam Rabiu, kana magana da Mu'azu Shu'aibu Adam, ciyaman na jam'iyyar PRP na jihar Plateau. Kwana biyu, Malam Rabiu.
Wallahi alhamdulillah, Malam Mu'azu, da fatan duk muna lafiya.
Wallahi alhamdulillah, mu ma kwana biyu jikin da jini ne, Allah ya dan jarrabe mu shi kwana biyu ba a ji mu ba.
Allah Eh wallahi, to Allah ya ƙara sauƙi, Allah ya ƙara mana lafiya, ya saka fara.
Amin ya Allah, tare da manyan baki, Allah ya saka muku da alkhairi.
To amin.
To ba zan tafi kai tsaye ga maganar wannan kisan bayan Allah da aka musu a jihar Katsina. Wato gaskiya ba za mu gaji da kiran gwamnati ba, musamman gwamnatin jiha da ta ƙasa da dukkan wasu hukumomin, abin da ya faru da kuma waɗannan bayan Allah da aka ce wai an kashe su, wai an ba da belin su a nan jihar mu ta Filato. To tsakani da Allah, mu fa ba wani abu a jihar Filato da za a yi irin makamancin wannan ko ya ba mu mamaki. Saboda an daɗe wannan abu ba ɗaya ba ne ba biyu ba ne, kuma an saba ba da belin da haka mu yan jihar Filato ba zai ba mu da ba zai zame mana da mamaki ba. Yanzu waɗannan mutane da aka musu ta'addanci, Allah ya saka wani mai aiki a kafafen yaɗa labarai na Liberty Al-Amin. Idan ya tashi sharhi yana ba da sharhi, ce in abu ya faru a jihar Benue ko jihar Filato, su suna tsayawa da rubuce-rubuce su tsayar ma da jihar. To mu a arewacin Najeriya nan haka muke? Yau mu a arewacin Najeriya nan ba haka muke ba. Yau a ce a zo a kashe mutane, a yanka Ne a yi garkuwa da sarakuna a kashe su. Wallahi Malam Al'amin yanzu, ai Malam wani Rabiu, akwai waɗanda yanzu shirin nan da muke tsayawa a lokacin mu muke saurara, mu kira mu yi shari. Wallahi akwai waɗanda suke ganin mu babu da aiki yi ne. Ido da ido za su gaya mana su ce shirme, labaran ne za ku ji. To mu kuma irin haka ne muke ba da gudunmawar, kuma waɗannan kafafen yaɗa labaran duk mahukuntan da alhakin nan yake kansu, wallahi na yi imani da Allah suna sauraron mu, saboda akwai guraren da idan mun je tarurruka wasu za su a ciyaman muna jin ka a kafafen yaɗa labarai, gaskiya gudunmawa. Kaga kuwa inda ba sa ji ba za su faɗa ba. To gaskiya irin wannan cin zarafi da ake wa mutanen arewa, to in fa arewa ba ta tashi ta samu yancin kanta ba, ta nuna wa sarakuna lallai a kare musu haƙƙinsu, a kare mana tunanenmu, a fito a gaya wa malamai a kare mana haƙƙinmu, a kare mana tunanenmu, talakawa ma mu fito mu kare haƙƙinmu, mu kare tunanenmu. Kan mu yi expecting wani ne zai zo ya kare mana jininmu, mu za mu kare kayanmu. Saboda haka ɗin shugabanni ba za su tsaya su damu da damuwar da talaka suke ciki ba, to wallahi yayin da talakan zai tashi ya yi fushi ya ce zai zo ya kare kanshi, to da sarakunan da malaman da mu talakawan duk abin ba zai mana kyau ba. Kuma ba fatan kai da haka muke yi ba, da fatan waɗanda haƙƙi yake kansu za su waiwaya al'umma su duba halin da talakawan Najeriya nan suke ciki. Malam Rabi, da kai da manyan baki, a wuni lafiya.
To muna godiya ƙwarai, kuma Allah ya sa wannan kira naka ya kai zuwa ga mahukunta ɗin. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ɗan jarida, barka da safiya, barka da ƙoƙari, ina muka fatan alheri.
Ina godiya ƙwarai, tare da wa muke?
Kana tare da Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina. Ina ma babanka barka da zuwa wannan gida mai albarka. Allah ya kuma mana da gida lafiya.
Amin, Mala Habu, muna tare da
To ni ma dai zan yi magana ne akan abu da ya shafe mu na ibtila'i wanda a ƙaramar hukumar Malumfashi aka je aka wasu suna cikin sallah aka je aka karkashe su. Wanda yake har ya zuwa yanzu magana da muke da kai, wani suna asibitoci, kuma har yanzu ba a tantance adadin ƙarshen adadin waɗanda suka rasu ba har ya zuwa yanzu. To wannan abu abun ban takaici ne, kuma abun ban kunya ne, kuma abun ban fargaba ne. Wato kan abun fargaba a ciki, waɗannan abubuwan da suke faruwa, in aka cinye mu mutanen ƙauye, za fa a shigo cikin garin ko a shigo cikin garin Zaria ko Kaduna ko Abuja ko dai wasu sassa na arewacin Najeriya. Shin su manyanmu da suke ganin ana ta kasance waɗannan bayan Allah kullum kwanan duniya, in ka cire zirin Gaza wanda kake jin ana faɗi a rediyo, a kafin duniya ba inda ake kashe ɗan bil adama irin arewacin Najeriya. A ƙididdiga haka ta ba da. Tunda kullum kwanan duniya ba dare ba rana ana kashe al'umma, waɗansu abubuwan ne kamar wannan da aka yi a masallaci. To shi sanya ya fantsama kuka sani, amma inda ba a ce a masallaci aka yi shi ba, ba za ku san wannan ba. An yi ire-iren su, Allah kaɗai san adadin iyakansu a cikin Katsina ko a cikin Zamfara ko a cikin wasu gurare haka. To ya kamata shugabannin na kwamiti na gwamnonin arewacin Najeriya, shan kwamiti na gwamnonin arewacin Najeriya ba su isa su haɗa kansu ba su je wajen shugaban ƙasa sai ana kashe musu talakawa, abubuwan da ake yi haka ya isa a dakatar da shi haka? Shin ina sarakunan mu na Kaduna, na Kano, na Zamfara, na Sokoto, na gurare, su ma ba su isa su haɗa kawunan su ba su je gurin shugaban ƙasa su ce ga abin da ake fama da shi a arewacin Najeriya? Ba su isa su yi wannan abin ba. Shin ina ainihin 'yan majalisar mu tarayya, ina 'yan majalisar mu dattawa? Duk ba su isa su tashi sai su kai mana koken mu ba a daina kashe mu? To ina tabbatar maka da wannan kisan da ake, da ce gonar kajin wani ne ake kashewa, ina rantse maka da wanda ya halicce ni kenan, da tuni duk wanda ke kashe sai an kamo shi kuma ya anshi abin da ya shuka. Saboda haka su tashi su haɗa kansu malaman mu na arewacin Najeriya domin su kawo ƙarshen wannan zub da jinin da ake yi a arewacin Najeriya. Hatta in ba ƙarin da wannan abin ba, sai an shigo cikin garin biranen da ake ganin kawo sun fi ƙarfin a wannan idan aka ako kansu. Kuma arewacin Najeriya ita ce ake so a wargaza. Duk mutane ba san wannan ba, arewacin Najeriya ita ce ake so a watsa a lalata ta. Saboda haka duk lokacin da zaɓe kuma zo, nake ƙara kira ga al'umma su tsaya su zaɓi abin da zai fita musu da kitse daga cikin wuta. Allah Ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni na gari wanda za su taimake mu, su albarkace mu.
To amin.
Ku tashi lafiya daga Oga Abu daga jihar Katsina.
Muna godiya, Habu Oga mai kantin sauƙin Dabai a jihar Katsina. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
An tashi lafiya, kana tare da Suleiman Magaji wanda aka fi sani da Suleiman a cikin majalar Dure.
Malam Suleiman, barka da wannan lokaci.
Alhamdulillah, mun ga kanun jarida, kuma ni ma zan karkata ga ita wannan jarida da take kawo labaran yadda aka kashe mutane a jihar Katsina, inda adadin su ke karuwa.
Na'am.
To a zahirin gaskiya wannan kashe-kashe kowa ya tabbatar da cewa abin da ake a arewacin Najeriya abin ya wuce misali. Kuma abin da yake ba mu mamaki, musamman mu talakawa, wato za ka ga wato a arewacin Najeriya akwai sarakuna na gargajiya, akwai yan majalisu, sahihin yan majalisu da masu ci, akwai sahihin gwamnoni, akwai masu ci, akwai sanatu abin nan sanatoci, akwai ministoci, akwai sauran mutanen duk da ya kamata a ce masu faɗa a jihar arewacin Najeriya. Amma sai ka rasa sanin me yake damun su, ko su don wannan bala'i da masifa ba a taɓa su. Ya kamata a ce arewa ta kai matsayin da yau ta ta yin taro da kullum sati da taɓa taron nan ta nuna wa gwamnatin tarayya irin bakin cikin da yake faruwa a arewacin Najeriya. Amma kana ganin ba ma ganin haka, don wallahi da a ce maka da kudu ne aka wannan abun, wallahi in Najeriya za ta tsaya sai ta tsaya can, domin sai an dakatar da wannan abun. Amma arewacin Najeriya, saboda Allah ya ba mu mutane marasa kishi, in dai za a ba ɗan arewa mulki, in za a ba shi kuɗi, to duk wanda zai mutuwa, wanda zai shiga matsala ya gama, ba abin da ya dame su. Don haka wallahi alhakin mu yana akan su, sai Allah ya saka mana gare su, ko su ɗau mataki ko kar su ɗauka. Duk wanda ya san yana da alhakin kare al'umma ko ya yi magana gwamnati ta yi, wallahi na ɗaya daga cikin wanda Allah zai bincika. Don haka mu muna roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya, amma wallahi ba mu da mutanen kirki masu ƙaunar mu a arewacin Najeriya. Mu dai fatan mu Allah ya ba mu zaman lafiya. Tashi lafiya daga Suleiman Magaji, don asalin jihar Zamfara, Najeriya.
Malam Suleiman Magaji, muna godiya da wannan gudunmawa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Barka da safiya. Yawwa, da wa muke magana kuma daga ina?
Kuna magana da Hajiya Salamatu ne daga Katsina.
To Hajiya Salamatu daga jihar Katsina, muna tare da ke.
To, abin da nake son ƙara yin magana da shi wanda muka shekara kusan 20 muna magana a kan shi.
Na'am.
Kana da labarin an kashe masallata a masallacin
a nan Malumfashi? Eh, lalle.
To, abin da muke son mai magana, ni ina ba 'yan arewacin Najeriya shawara. Wannan duk kukan da za mu ko kukan jini za mu, wa'annan shugabannin ba saurara mu za su yi ba. Abin da ya kamata musulmi da Kirista, ya kamata mu riƙa roƙon Allah, Ubangiji Allah ya kawo mu ƙarshen wannan abu, saboda Allah ya fi kowa. Ba wanda ya isa ga Allah, kuma shi ne mai biyan buƙata. Shi ma da izinin shi suka hau kan mulkin, tunda wa'annan shugabannin ba su ji ba su gani, ba su sauraron talakawa, ba ruwansu. Shekara 20 ana koke-koke. To in gaya maka, ko kukan jini za mu sai dai mu ta yi, suna nan suna sharholiyarsu, su hau jirgi, ba abin da ya dame su da talakawa. Amma next time idan talaka, ai kowa ya ci a jikin shi, ai wannan sunan mulkin sunan shi jiki magayi, kowa yana ji a jikin shi, in dai matsawon ba kan madafan iko kake ba. Domin kan madafan iko kake ba kama san me Najeriya take ciki ba, saboda za ka yi abin da kake so. ‘Ya'yanka ma ba su nan ƙasai, suna can waje, ga asibitoci ba lafiya, masassarar nan ko ita ka je sai ka kashe fiye da 20,000, kuma alhali ba ka da ita, sai dai masassarar ta kashe ka. Ba magani ko Panadol babu a asibiti. Sannan suna tashar godiyarsu, rara na masu waƙa, suna girgiza kai, suna jin daɗi. Sun faɗi ma Allah duk abin da suke yi. Wallahi muna cikin jiki magayi, ana kashe mana 'yan uwa. To wai sai a ce wai an yi sasanci da wani wuri, wani wuri, alhali duka state ɗin naka ne, ko kuma duka arewacin ƙasar nan naka ne, saboda Kaduna da Zamfara da Sokoto ai duk makwabtan jihar Katsina ne. Don haka kullum tun da gwamnatin tarayya ta kasa yin komai, mu yi haƙuri. In Allah ya yarda, mu roƙi Allah, Allah zai ga bayan su. Wallahi ko kai Fir'auna ne, Fir'auna ma da ya zo yana mulki, iya ya yi iyakan mulkin shi.
Ya yi ya gama, Allah ya ga bayan shi, ballantana mutum ɗan adam. Allah kai mana magani. Su kuma waɗanda suka rasu, Allah ya ji kansu da gafara, Allah ya sa kafara ce, Allah ya masa rahama. Mu kuma da kenan, Allah ka ba mu cikawa da kyau da imani. Amma ina gaya wa 'yan arewacin ƙasar nan su daina ma koke koke, saboda shekara 20 ana wannan abu, wani mataki gwamnatin tarayya ta ɗauka? Dama suna so su yi ne, kowa ya san da hannunsu ciki, kowa ya sani. Allah ya mana maganin duk wani azzalimi.
To amin.
Huta lafiya.
To muna godiya ƙwarai, Hajiya daga jihar Katsina. Assalamu alaikum. To wannan kiran ta yanke, sai dai in an sake kira kuma. To barista, kaji koke-koken da al'umma suka gabatar. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mara da kai da malaman zaure, suna na Alhaji Bashir Tudun Wada Gombe daga nan fadar jihar Gombe.
To muna gaisuwa, Alhaji Bashir.
Ina muku fatan alkhairi.
Yawa, muna godiya ƙwarai.
Ni wannan batun harkar tsaron nan, tsakani da Allah, mu mutanenmu na arewa baki ɗaya, tsakani da Allah ba mu da kishi. A ce ana kashe bayan Allah yau a yi, gobe a yi, kullum maimaita kuskure ake yi. A ce babu wani mataki ɗaya da aka ɗauka domin tsaida wannan abu. Kullum sai dai a yi ta magana, a yi ta magana, a yi ta maimaita abu ɗaya. Tsakani da Allah, idan za a tashi a yi abun nan da gaske, a tashi a yi abun nan da gaske. Ya za a yi muna da wakilai, ga sanatoci, ga 'yan majalisar wakilai, ga gwamnonin, kuma a majalisar namun suke da yawa. Sannan matsalar tsaron nan, aka ɗauki ministan tsaron nan da babba da ƙarami da mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, duk a turo arewa. To me amfanin bawa 'yan arewa? To muna fa da matsala ne a nan, wai mu ɗin ƙabilan ka ne, wai ba za ka iya fitowa ta surutu kana cewa wai ba su yi daidai ba. To mu tsakani da Allah, kiran da muke yi, shugaban ƙasa ya karɓe wannan matsayin ya bawa Yarbawa. In ya so, idan Hausawa za su tashi tsaye su tsaya su yi abin da ya kamata su yi. Amma bai kamata a ce ana kashe bayan Allah yadda ka san kiyashi, a ce ba a ɗaukan mataki. Yanzu kuma in kai kira ka ce ya kamata jama'a su fito su yi abin da ya kamata, sai a ce ka sai a juya maka magana, a ce ka ce a yi a fito a yi juyin juya hali. Kaga ba haka ake nufi ba. Ya kamata a ce jama'a, tun da har gwamnonin nan sun nuna sun gaza, me ne kan zai hana mutum yau ya ce ya sauka ya bar abin nan ba zai iya ba? Sai a gwada wani wanda zai iya mana. Amma kullum ku kame ku zauna waje ɗaya, kuma kuna abin nan ya fi ƙarfin ku, kuma kun ki sauka, to me kuke so a yi? In ba za ka iya ba, sai ka ga kaucewa, a kawo wani ya gwada. Kuma tsakani da Allah, jami'an tsaron nan da su wanda ministoci, tsakani da Allah kuna cin amana mu. Wannan cin amana ne a baka aiki, wanda ya baka aiki ba za ka iya zuwa ka ce masa wannan abun ba za mu iya ba, a nemo wanda zai iya. Wannan cin amana ne. Kuma sanatocin mu kun ci amanar mu. Kuma talaka mai zaɓe idan bai mai da hankalinsa kowa ya kori ɗan majalisarsa a yankin su ba, to kuma talaka kuma kun cuci kanku. Ya kamata kaf daga sama har ƙasa, tun daga kan gwamna har kan kansila, in dai a jihar ku ne, idan ba ku kore su kun kawo wasu sabi ba, to kun cuci kanku. Haka za a yi tai. Kuma da fatan Allah sanya mana, Allah tausaya mana. Abin da ya rage mana da mu da almajiranmu da malamanmu, mu koma ga Allah, mu tashi mu yi addu'a na gaske, ba wai a baki sai addu'a sai addu'a ba, a'a, mu fito fili, mu samu masallatan juma'an mu, mu zo mu baza Qur'ani, mu karanta, mu ma Allah bambaɗanci da niyyar Allah ga abin da ake mana, Allah ka magance mana. Billahi na Allah zai magance mana. Wannan shine kawai mataki, amma ba wai mu sai addu'a sai addu'a ba, a'a, mu fito mu yi da gaske, mu fito mu nuna fushin mu, mu fito mu samu masallatan idin mu, mu je mu ta salloli, muna ɗaga hannu, muna nuna Allah tun da ba mu da bindiga.
To muna godiya saboda yanayin lokaci.
Allah zai magance mana. Da fata tashi lafiya, na gode ƙwarai.
To amin ya Allah, muna godiya ƙwarai da gaske.
Da kuma wannan gudunmawa. To, ina ga kuma za mu takaita da ɗaukan kiraye-kirayen, da fatan za ku gafarce mu saboda yanayi na lokaci. Barista da kuma injiniya, barin fara da injiniya ɗin. Kaji wato abubuwan da masu kallon mu da saurare suke faɗi. Daga ƙarshe, wani tsokaci za ka yi kafin mu naɗe tabarman shirin?
To, da farko dai gaskiya in kai duba da yadda mutane suke magana akan abubuwan da yake faruwa, za ka ga eh, gaskiya ne, haka ne. So da yawa yawanci za ka ga tsaron yana rashin tsaro a ƙasa, za ka ga yana faruwa. To kuma rashin ɗaukan matakin, ko kuma an ɗauki matakin, da yake abubuwan da yawa ne, kuma a hankali kaga yake accumulating. So gyaran ba wai, a tunanina, gyaran ba wai ba a yin shi ba ne. Komai yana buƙatar lokaci, shine gaskiyan magana. To kuma har da haƙuri. Su mutane waɗanda zaka ga su ne victims ɗin abubuwan da yake faruwa da su a wurare da yawa haka, zaka ga suna buƙatan haƙuri. Kuma sannan ko a addinance, zaka ga a addinance ma yana da kyau mutum kaga yana, me yake da suna, yana addu'o'i. Kuma sannan like mutum ya kamata ya zama irin optimistic. Like optimism yana da kyau sosai. Kullum ka rinka tunanin gyara, sannan Allah zai kawo kuma da ci gaba.
Ma'ana ya zama ana da fatan cewa abubuwan za su warware.
ana fata, Ko yawwa, ko menene dai, lokaci, with time komai zai zo ya wannan. Ba wai kawai a rinka tunanin ai shikenan ba. So shine kawai. Allah ya samu dace.
Amin ya Allah. Barista, gare ka.
To, Malam Rabi'u, wato na ji daɗi da mutane da dama kokensu da ƙarshe su shiga sai ka ga sun ce sai dai kuma mu dinga roƙon Allah, Allah maɗaukakin sarki ya sa ya warware mana. Amma magana ta gaskiya, a nawa ra'ayin, akwai koma baya sosai akan abin da ya shafi harka ta tsaro a Najeriya, kuma baya sosai ba kaɗan ba. Kuma nakan ganin kaman hakan ya samo asali duba da la'akarin yadda ita kan kanta kundin tsarin Najeriya take tafiya. Zan so in kai ka chapter 4 na Fundamental Objectives and Directives Principle of the State, wanda yake nuni akan abin da ƙasa yake wajibinta ne ta samar ma 'yan ƙasa, wajibi. Daga cikinsu akwai abin da ya shafi harkar tsaro, abin da ya shafi harkar karatu, abin da ya shafi harkar gurin zama, abin da ya shafi harkar motsi da ɗan ƙasa da zai yi daga guri kaza zuwa guri kaza. To amma yanzu a Najeriya harkar tsaro ya zama ya zagwanci. To ita wannan kundin tsarin dai sai ta ƙara fitar da wani section a ƙasa wanda yake cewa, section 6 nake tsammani, yake cewa su kan kansu shugabannin idan ba su bayar da wayannan ababen ba, ba sai an tambaye su mai dalili ba. Ina tsammanin kaga wannan tamkar an baka duty ne sai aka ki a baka responsible, kaman duty without obligation. Ba an ce maka je kai kaza abu, amma kuma ba a tilasta ka kai ba. Bi ma'ana ka san cewa idan baka yi ban ba komai. So yanzu wannan ke nuna cewa idan shugabanninmu ba su samar mana da tsaro a ƙasa ba, ba za a tambaye mai dalili ba. Wannan yana ganin inda kundin tsari zai samar da wani ɓangare da zai nuna cewa duk wanda ya hau mulki bai samar da tsaro ba, lallai za a yi accounting din shi for abin da ya yi, to lallai za a kula da wannan.
Barista, saboda yanayin lokaci, a lokaci na ta hararen mu, za mu nannaɗe tabarman shirin. A madadin waɗanda suka taimaka har shirin ya zo muku tangararren akwatin talabijin ɗinku, bakin namu na wannan rana, ni Rabi'u Mahmud Kaura da na gabatar ke fatan za mu tarba a wani sabon shirin idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Ma'assalam.